Mutane sun jima suna kace na ce game da maganar da marigayi Sheikh Abubakar
Da yawa kun ji ina cewa siyasa ta fi sallah muhimmanci.
Cewa siyasa ta fi sallah.
Da yawa kun ji ina cewa siyasa ta fi sallah muhimmanci. Har yanzu wannan magana tana nan. Domin in mutum bai yi siyasa ƙwarai ba, saboda haka har ina cewa in ga mutum biyu, wannan musulmi, wannan ba musulmi ba, za a yi zaɓe, ka zaɓi musulmin nan ɗai ar musulunci gare ka. In ka zaɓe shi, ko ya tafi ya kafirci, ba abin da ya shafe ka, kai kayi abin da kake iyawa. Amma idan ka zaɓi kafirin nan, ko ka ce ba ruwana, a ta zaɓi wanda an ka ga dama, duk kafirci ya komo gare ka, domin ka yarda musulunci kafirci ya rinjaye musulunci.
Hakan ce ta sa mabambantan aƙidu daga cikin aƙidun musulunci ke ci gaba da caccaka game da martani ga Malam Abubakar Mahmud Gumi, tare da ƙoƙarin bayyana cewa Abubakar Mahmud Gumi ɗin ya fifita siyasa akan sallah. Wannan ya janyo ana yin muƙabala tsakanin 'yan ɗariƙa da 'yan izala a tsawon lokaci, wani lokacin ba har da 'yan shi'a, domin ƙoƙarin lazamta Abubakar Mahmud Gumi cewa bai kyauta ba, ya fifita wannan siyasa ɗin akan sallah. Sai dai daga ɓangaren malaman sunna suna ta ƙoƙarin su wayar da kan mutane cewa Malam Abubakar Mahmud Gumi fa ba yana nufin siyasa ta ɗara sallah ta kowace fuska ba, yana nufin wato afdaliya ce fi waqtin duna waqtin. Akwai gurin da siyasa ta ɗara sallah, akwai gurin da sallah ɗin ta ɗara siyasa. Abinda malam yake nufi, lokacin da ake cikin rumumuwar zaɓe, an zo an hau layi za a dangwala ƙuri'a, sai ladan ya kira. To a wannan lokacin musulmi ba za su ce bari mu tafi mu yi sallah ba, domin kafin su dawo watakila waɗanda ba su ba za su dangwala wanda bai dace ba ya shugabance su, kuma ya hana su gina masallaci, ya hana su aminci. Kaga kenan gaza yin haƙuri da musulmi za su yi na yini ɗaya, su haƙura su tsaya su yi abin da za a naɗa masa shugaban da zai ba wa addinin su aminci, zai ba su matsalar da za a ɗauki shekara 4 ko 8 ana hana su yin addini cikin natsuwa. Kenan a wannan yanayin dangwala wannan ƙuri'a ɗin ko kuma ƙoƙarin samar da wannan shugaba ɗin ya ɗara yin sallah a wannan lokacin shine fi muhimmanci, ba don ya fi sallar lada da matsayi a wajen Allah subhanahu wa ta'ala ba. Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah ya wayar mana da kai a cikin wannan batu, inda malam ɗin ya kalubalanci masu cewa malam ya ce siyasa ta fi sallah, da su kawo guri ɗaya cikin maganganunsa inda ya ce demokuraɗiyya ta fi sallah. Siyasa kwa na nufin shugabanci. Shugabanci a addinin musulunci tabbataccen abu ne, kuma addinin musulunci ya ba shi kulawa ta musamman. Ba tare da ɓata lokaci ba, bari in sanya mana jawabin Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah, inda malam ɗin ya dinga kawo hujjoji masu ƙarfi da suke kuɓutar da maganar Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, musamman a wannan lokacin da fitintunu suka yi yawa, kiristoci suke ƙara haɗa kai suna ƙoƙarin su bankarar da shugabanci zama suke da mulki ba al'ummar musulmi ba.
Na gaba bayan wannan maganar da Malam Abubakar Gumi ya faɗa, zan zo kanta. A babin lokacin da Malam Abubakar Gumi ya yi magana, ya ce siyasa ta fi sallah me ya ce muhimmanci. To ita kalmar na farko malam mun ce siyasa ya ce, bai ce demokuraɗiyya ba, haka ya ce. Kuma mun ce siyasa da ma'anan shugabanci da tsayuwa da gyara lamarin al'umma, sawa'un ko dai shugabanci dama ya samu ta hanyar da yake ta musulunci ce ko ta hanyar da ba ta musulunci ba, idan ya samu mai sunansa ba sunansa shugabanci ba. To wannan maganar da malam ya faɗa ba kuskure ba ce, daidai malam ya faɗe ta ma'auni na ilimi. Wannan shine me yasa malam ya ce ta fi muhimmanci, ba cewa ya yi ba na farko a bar sallah. Sannan babu inda malam ya amfani da kalmar demokuraɗiyya, siyasa ya ce. Ina ƙalubalantar din Najeriya, idan akwai wani wanda ya ji Malam Abubakar Gumi ya ce demokuraɗiyya ta fi sallah muhimmanci, lala ya kawo mana inda malam ya furta haka. Babu. Yanzu misali, ba malam mai shari'a ya shigo masallacin nan ba, idan yi mun sallama, wace amsa ya kamata ne kuma bashi? Da kalmar shahada da sallama, wanne fi muhimmanci? A'a, ba annabi ya ce afdalu ma qultu ana wan nabiyina ba min ba'di shine me? Shine me? La ilaha illallah. To yanzu idan wani ya shigo nan yi min sallama, maimakon in ce wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh, a lokacin kalmar shahada ce a ammu ko wa alaikum assalam? Idan na ƙi ba shi amsa da wa alaikum assalamu, sai ne kalmar shahada na ce la ilaha illallah, dan Allah yayi.
Wallahi ba kalmar shahada ba, ko Qur'ani ka sauke a lokacin bai ba, ba shi ake buƙata ba. Ina fata an fahimta. Ko Qur'ani ka sauke a lokacin ba a buƙatar shi. Yanzu karatun Qur'ani zikiri ne da yake da muhimmanci, amma yanzu lokacin da za a fara kiran sallah, da karatun Qur'ani da sauraron mai kiran sallah yana maimaita abin da ake faɗa, wanne fi muhimmanci a lokacin? Maimaita kiran sallah. So kalmar da malam ya faɗa ya ce a hammu, na farko yana magana ne akan a ɗaiɗaikun musulman, kai a karan kankin kanka, lokacin da ake buƙatar samar da wanda zai shugabanci mutane, da a tsaya yin sallar da zai ta sa shugabancin a rasa, wanda zai zo ya sa sallar ba za ta yi ba, to gara ka haƙura a samar da shugabancin da sallah za ta yi. Kuma zan zo zan kawo dalili akan wannan. Allah Maɗaukakin sarki, na farko duk malaman musulunci sun yadda a babin irtikaf a kafin dararai, idan ɓanna guda biyu suka haɗu, wannan mai kyau a wannan ƙarama, wannan babba, duka sun ittifaƙi cewa dole a ɗauki ɓanna ƙarama a yi ta don a gudu daga ɓanna babba. Allah Maɗaukakin sarki ya ba da misali a cikin Suratul Kahfi, lokacin da Annabi Musa suke tafiya da shi da Khidir. Ai sun zo guri na farko suka hau jirgi, ya fasa jirgin ku. Guri na biyu ya kashe yaro, guri na uku ya tsayar da katanga ku. Lokacin da suka zo za a rabu tsakanin Khidir da Annabi Musa, kafin su rabu ya ce zan baka amsar akan abin da ka kasa haƙuri a kansu. Ce masa ya amma safinatu, wannan jirgin da ka gana fasa, fa kanat li masakin ya'maluna fil bahri fa aradtu an aibaha wa kana wara'ahum malikun ya'khudhu kulla safinatin. Ta wani wasu marayu ce, akwai wani sarki azzalimi can inda za mu je gaba, duk inda ya ga wani sabon jirgi sai ya ƙwace. A lokacin yanzu kamar a ce ka fito da mota sabuwa dalleriya daga Kwatano, amma idan kwastam suka ganta lami lafiya lau za su ƙwace, amma in suka ga an cire gilashin gaba ko baya za su bari motar ta wuce. Yanzu shin amfani da hankali ne ka ce ka rantse da Allah sai dai su ƙwace motar amma ba za ka cire gilashin ba? Ko a lokacin kai da kanka ka yadda bari ka rushe gilashin, in motar ta sha ka saka wani. To yanzu rushe gilashin me shi ba ɓanna ba ne, amma ƙwace motar ga baki ɗaya wanne ya fi zama ɓanna? Mota ce a ce watakila ta miliyan 20, gilashin in an zo nan watakila ko miliyan 1 bai kai ba, sai ka kwammace gara kai hasaran miliyan 20 ka rasa ga baki ɗaya da kai hasarar da ko miliyan 1 ba ta kai ba. Kaga babu amfani da hankali. To shine suka ba da misali yanzu, suka ce yanzu idan aka hau jirgin ruwa da mutum 100 ana cikin tafiya, sanda za a yi lodi mutum 90 ya kamata a ɗora, direba bai an kara ba sai aka sa mutum 100. Sai da aka fara tafiya sai ya ga ana tangal-tangal, sai ya ce me ya faru? Sai aka ce ai an wa jirgi overload. Mutum nawa aka sa? Sai aka ce mutum 100. Sai ya ce to wallahi jirgi zai nutse. Sai aka ce to yaya za a iya? Ce wallahi ba yadda za a yi jirgin nan ya sha, ko dai sai an rage mutum 10 an zaba su ruwa, ko kuma duka mutum 100 su mutu. Wanne za a yi? A nan gurin malamai duka sun yarda cewa irtakaffa a kaffu dararai ne, da a bari mutum 100 su mutu duka gara mutum 10 su mutu 90 su tsira. Wannan abu ne musallam. To wannan kenan. To sannan akwai kuma kishiyar wannan. Wannan shine idza tazahamatul mafasidu qaddima akhaffuha. Sana akwai idza tazahamatul masalihu, in ababe masu kyau suka haɗu, wannan da wannan, su kuma ba za a iya yin su lokaci ɗaya ba, suka yadda da cewa dole a ɗauki mafi muhimmanci a lokacin ayi. Malam magana da ba magana ba ce yake ta jahilci, magana ce ta ilimi ta mutumin da ya kai matsayin mujtahidi. Wannan kenan. Da haka sai yake cewa wannan ita ce ka'idar. To yanzu shine suka ba da misali, yanzu a ce babanka da mamanka suna kiranka, ga ayoyi nan a Ƙur'ani wanda zaka ga Allah yana muƙaranan haƙƙinsa da haƙƙin iyaye. Idan ya ce wa qadara rabbuka alla ta'budu, zai ce illa iyyahu wa bil walidaini ihsana.
Qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum alla tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsana. A daidai wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsana. An fahimta ayi? To in an abin nan, idan an gama wannan lokacin da suka kira ka, ai kowa ya san cewa saboda muhimmancin haƙƙin iyaye Allah yake muƙaranan haƙƙin shi da nasu. Idan an gama a daidai lokacin ana kuma kiran sallah, ko an kira sallah ma an tada iƙamar sallah za a yi, a daidai lokacin kuma sai ka hango wani ƙaramin yaro ko makaho ya damfari rijiya zai fada. A lokacin wanne ne a hannu? Shin zuwa ka je kai sallah a lokacin shi yafi muhimmanci? Amsa kiran iyaye tare da muƙaranan haƙƙin Allah da nasu shi ne yafi muhimmanci? Ko a'a, haƙura da amsa kiran iyaye a lokacin da yin sallar a ceto ƙaramin yaro ko makaho da zai faɗa rijiya, wanne ne a hannu? To wannan ita ce ƙa'idar da malam ya amfani da ita. Na tabbatar da duk mai hankali ba zai ce a zo a yi sallah ba ga yaro ko makaho kana hangon shi zai faɗa rijiya, ana ala gafata malam zai faɗa rijiya, kana cewa to wallahi kun dai ga an tada sallar nan, ina ganin ku bari tukunnan an gama sallah a san yadda za a yi. Da Allah waye zai da wannan? To wannan qiyasul aula, idan makaho ɗaya ne zai faɗa rijiya a lokacin an yadda a haƙura a bar sallah a ceto shi. To dan Allah ya kuma idan al'umma ce bi akmaliha za ta shiga wani bala'i, sai wani mahaukaci a daidai lokacin sai ya ce gaba ɗaya a haƙura da waccan maslahar a zo a yi sallah, ko a fara tunkuɗe abin da ya taso lokacin da gaba a yi sallah. Sannan na ce misali na uku, yanzu duk ɗalibin da ya yi manya-manyan makarantu a Najeriya sun san ana sanya jarabawa lokacin sallah. Tsakaninku da Allah, ana yi ko ba yi? Me yasa ba sa haƙura da jaraba su tafi sallah? Saboda gudun me? In an sa jarabawan lokacin sallah, sallah suke zuwa su ko jarabawa suke zuwa su je su? To jarabawar ka ta kai muhimmanci akan abin da al'umma take fuskanta na hatsari wajen lamarin shugabanci? Oke, kai kana ɗalibi ka yadda yanzu a nan saboda gudun kari oba ka haƙura da sallah, daga baya in ka fito kayi. A wannan lokacin kai da kanka faƙihin kanka ne, ka yadda cewa rubuta jaraba shine a hamma mina salata a lokacin, shi yasa sai ka tafi me jarabawar sai ka bar sallah, sai sanda za a zo ana maganan maslaha ta musulmi gaba ɗaya, wacce in aka yi rashin sa'atta al'umma za ta shiga matsala, sai wani mahaukaci wanda bai san ka'ida ta ilimi ba sai zo yana maka shirme. Kuma wasu da sunan malanta, wasu sanda Malam Abubakar Gumi wannan maganar, wallahi tallahi hassada ce kawai ta sa suka yi against ɗin maganar Malam Abubakar Gumi. Amma wallahi a tafi a tafi dole dutsiya sai an dawo kanta. Wannan kenan. Asalin jefa ƙuri'a idan abu ya taso, shin akwai shi ma a musulunci ko babu? Wannan ita ce magana. Annabi Yunus da Allah ya ba da labarin shi cewa inna Yunus lamin al-mursali idh abaqa ila al-fulk al-mashhun fasahama, sanda ya gudu ya shiga jirgin ruwa wanda aka makare shi da lodi, ba suna cikin ruwan jirgin ruwan aka ce to a cikin jirgin ruwan nan akwai bawan da ya gudu daga mai gidan shi, shi kuma gashi aikin da Allah ya sa shi na karantarwa ya baro ba tare da umarnin Allah. Da ana so a warware matsalar, mai aka yi? Ƙuri'a aka yi da nassin Ƙur'ani, ba hadisi ba ne, ballantana wani matsiyaci a tsaya ana rikici da shi ya inganta ko bai inganta ba. Allah cewa ya fasaha sai aka yi ƙuri'a. Wannan ƙuri'ar ita ce ta bayar da natijar da ya zamanto fa kana minal mudhadina, sai ya zamanto yana cikin wanda aka ɗauke shi aka jefa cikin ruwa a daidai wannan lokacin. To abu na gaba bayan wannan ƙa'idar shine lalurar, wato dole ne a samar da shugaba a cikinmu. Kafin in zo lalurar samar da shugaba a cikinmu, waccan ƙa'idar da muka faɗa, Allah da ya rantse ya ce wala yansuranna Allahu man yansuruhu inna Allaha, ai cewa allazina in makkannahum fil ardi, idan muka ba su tamkini a bayan ƙasa, sai ya ce aqamus salata. Me yasa ya fara kawo tamkini, shugabanci, kafin sallah?
Saboda akwai lokacin da sallar ba ta yiwa sai da shugabanci. Ba haka ba ne? Yace alladhina in makkannahum fil ardi aqamus salata wa atawuz zakata wa amaru bil ma'ruf wa nahaw anil munkar walillahi aqibatul umur. A suratul nur da ya zo ya faɗi cewa adallahu alladhina amanu wa amilus salihati wa adallahu alladhina amanu minkum wa amilus salihati la yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa alladhina min qablihim wa la yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum wa la yubaddilannahum min ba'di khawfihim amana. Kun ga ya abuduna ni la yushrikuna bi shay'a. Sai ya ce wa man kafara ba'da zalika fa ulaika humul fasiqun. Sai ya ce wa aqimus salata. Sai da ya kawo maganar shugabanci, sannan ya kawo maganar mai sallah, wanda yake nuna maka asali masallatai na juma'a fa suna ƙarƙashin masu shugabanci ne, ta yadda bai kamata a buɗe su ba in ba da izinin hukam ba. Kuma yau nan gurin da muke yanzu, da Allah gobe jibi idan hukuma na so ta rusa gurin nan, zai rusu ko ba zai rusu ba? Kafin sallah asuba. Kuma duk wani masallaci da ka sani a nan garin, duk yadda ya ginu, duk yadda yake da mabiya, duk yadda yake da girma, dala idan hukuma na so ta ruguza masallacin, zai rusu ko ba zai rusu ba? Zai rusu. Wannan ya nuna maka yadda shugabanci yake da ƙarfi, shi yasa Allah ya fara kawo shi kafin wannan. Idan muka tafi abin da ba Imam Bukhari ya kawo, babu salatu talib wal matlub rakiban wa ima'an, hadisi na 946 a cikin Bukhari. Bayan an gama yaƙin Khandaq, wanda yana daga ciki, ku duba ku gani duk muhimmancin sallah. Ba akwai hadisi cikin Umdatul Ahkam ba? Annabi ya kalli kafari ya ce mana Allahu quburahum, Allah ka cika kaburburansu da cikkunansu da wuta. Me ya ce? Shagaluna an salatul wusta salatul me. A lokacin menene yafi muhimmanci? Annabi ya tsaya da sahabbai su yi sallar la'asar, ko haƙa ramin da za su kare kansu daga makiya su kawo musu farmaki shi yafi muhimmanci? Saboda a lokacin shi yafi muhimmanci, shi yasa har aka ja lokaci ba a yi sallar la'asar akan wa ba, akan lokaci. Wannan kenan. Da aka gama yaƙin Khandak, da aka zo, ai manzon Allah ce wa sahabban yayi: la yusalliyanna ahadukum al-asr illa fi Bani Quraiza. Kada wanda ya kuskure yi sallah a cikin ku sai a ina? Sai Bani Quraiza. To za mu ga cewa ayyuka na addinin musulunci, kamar yadda za mu ga gurare da yawa, wani lokaci a zo a yi wa annabi tambaya a ce ayyul a'mali afdalu, wani aiki ne yafi? Sai annabi ya ce imanun billahi wa rasulihi, imani da Allah da manzan Allah. Sannan a ce sannan mai? Sannan ya ce jihadun fi sabilillahi. Thumma qala, sannan sai mai? Sai ce hajjun mabrur. Wani lokaci a tambayi annabi a ce ayyul a'mali afdalu, sai ya ce as-salatu li waqtiha wa birrul walidaini thumma al-jihadu fi sabilillahi. Ya faɗi sallah, sannan biyayya ga iya. Da haka kalmar cewa abu kaza ya fi muhimmanci, wannan yana da alaƙa da lokacin da za a yi abu, ba wai mutlaƙin abun ba. Ina fatar an fahimce ni. Da haka maganar da malam yayi magana ce ta ilimi, ba magana ba ce ta jahilci, magana ce ta masu hankali, ba magana ba ce ta wawaye. Wannan shine ka'ida. Sannan za mu ga cewa wani lokaci a tambayi annabi ayyul amali afdalu, sai ce tulul qiyami. Wani lokaci a tambayi annabi wani aiki ne ifi, sai manzon Allah ya ce a ayyu al'amali afdalu, qala sai adwamuha wa in qalla. Aikin wani lokaci a tambaye shi a ce ayyul a'mali afdalu, qala sai ce an tamuta yawma tamutu wa lisanika ratbun bi dhikrillah. Ka mutu ranar da zaka mutu hashin ka yana danyi. Da haka sai an yi la'akari da mai tambayar da lokacin da ake tambayar da halin da ake ciki, sannan sai ka ce abu kaza shine afdalu. Kamar yadda ɗazuna ba da misali, Allah abin da ya ce wa idza huyyitum bi tahiyyatin fahayyu bi ahsana minha, wanda ya maka sallama, tare da mun yadda cewa babu abin da yake da muhimmanci a cikin musulunci gaba ɗaya wanda sai da shi ake shiga musulunci shine kalmar shahada ko. Amma wanda ya maka sallama ya ce assalamu alaikum, sai ka ce masa la ilaha illallah muhammadur rasulullahi, to wani ma zai dan tsaya ne ya fara tunanin ta ko dai wani ya samu matsala ne. A lokacin duk muhimmancin kalmar shahada a musulunci ba ita ake buƙata ba. Me ake buƙata? Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. A lokacin duk muhimmancin Qur'ani da darajarsa da kimarsa a gurin Allah, wanda ya maka sallama bai buƙatar ka fara mai tilawa tun daga Bakara. Wallahi tun daga Fatiha in ka ɗauko ka dire nasi, in baka ba Shi amsa da wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh ma ka saba ma Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan ita ce ka'ida a lokacin da kalmar shahada da sauke Qur'ani da sallama amsa ta wanne ne yafi muhimmanci? Duk mai hankali da ya san shari'a ya san amsa sallamar ya fi muhimmanci sama da kaɗa kana mutum tilawar Qur'ani. Wannan ita ce ka'ida. To.
To in ga dukkan mai hankali zai iya fahimtar inda Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ya dosa da kuma inda fatawarsa ta nufata. Ba an nufaci tozarta sallah ko rage darajarta ko ɗauko wannan demokuraɗiyyar ta Bature a ce ta kai matsayin da ta zama wajibi, ta zama farillar da har ta fi farlanci irin na sallah. San ba malam wannan yake nufi ba. A ina nufin lokacin zaɓe ko lokacin da al'ummar musulmi za su tsaye da shugaba, ko da lokacin sallah yayi suna iya haƙura su yi wannan sallah ɗin. Duk misalan da malam ya ba da sun isa su haska muku abin da Sheikh Abubakar Mahmud Gumi yake nufi. A ƙarshe muna miƙa ta'aziyya zuwa ga ɗaukacin iyalan Malam Abubakar Mahmud Gumi game da rasa mahaifiyar Sheikh Ahmad Dr. Ahmad Mahmud Gumi, wacce Allah ya mata rasuwa a jiya. Muna roƙon Allah ya gafarta mata, ya saka kabarinta, ya sa aljanna ita ce makomarta. Wannan zaɓe da yake karatuwa da gwamnoni, Allah sa a yi lafiya a gama lafiya. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sallam. Sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.